To fa, labari da ɗumi shi, labari da zafin shi sai yana sirace. An ce ƙungiyar Haut Conseil da ita da ma'aikatanta ba su da amfani, ba su taɓa yi wa al'ummar Nijar mazauna ƙasar Libya aiki ko daidai da misƙal zarratin ba. Ku kalli wannan.
Yanzu 'yan uwa, ga sunan an hiddo su cikin lahiya, babu wanda na amshi dala gare shi na hiddo shi da cikin gidan kwaso. Ga sunan ga duka akwai. Eh? To ni abu guda ne so gare ku, addu'a. Ban son komi sai addu'a.
Kimanin shekara 2 da kafa ƙungiya ta Haut Conseil a cikin ƙasar Libya, wasu 'yan tsirarun mutane na zarginta da rashin yin aiki. Sai kuma magana na gaba, an ce takardun ƙungiya na Haut Conseil ba su da amfani, ba su da wata daraja a cikin wannan ƙasa ta Libya da muke. Magana ta uku, ana zargin shugaban ƙungiyar Haut Conseil da laƙume kuɗi kimanin alif waɗanda al'umma suka ba da don a taimaka wa 'yan gidan kaso da abinci. Magana ta huɗu shine, shin wane ne shugaban ƙungiyar Haut Conseil? Magana ta biyar, shin su waye suke zagin ƙungiya ta Haut Conseil da ita da ma'aikatanta? 'Yan Libya ba ƴan iska ba ne ba, sannan 'yan Libya ba kuma delankan ba ne ba. Mun san aikin da muke yi. Don haka muna kira da babban murya, wanga bidiyo duk wanda ya fara kallon shi, ka tsaya ka kalle shi daga farko har ƙarshe, kuma kai sharing iya sharing ɗinka saboda ka a raina muku da hankali. Wannan bidiyon da kuka gani wanda na samu na daga farko, ɗaya ne daga cikin ma'aikata na ƙungiya ta Haut Conseil a ƙasar Libya kuma a garin Misrata, mai suna Abdulbasi, kuma shine shugaban matasa. Duk wani da za a ce maka shine shugaban matasa, to wannan shine shugaban matasa a ƙa'idance, wanda kuma ƙungiya ta ayyana shi a matsayin shugaba na matasa. Kuma ga irin aiki wanda ya dace a ce shugaban matasa ya zo ya yi, ba bambaɗanci ba, wanda gashi nan kuna gani a cikin garin Misrata, wanda suke zuwa suna fiddowar 'yan gidan kaso, suna neman alfarma da Larabawa, ana fiddo muna 'yan uwanmu da aka kama a gidan kaso. Gashi nan wannan bidiyon ba farfaganda ba. An ce ƙungiya ta Haut Conseil ba ta aiki. A yayin shekara ta 2020 akwai wani labari wanda mun san a cikin wannan ƙasa ta Libya ya karaɗe gari, na wata yarinya 'yar Nijar wacce aka kama da aka je da ita a yankin Tunus, ana ƙoƙarin a samu wata matsala. Aka kama yarinyar nan kusan shekara 4 da ɗan lokaci, kusan gunduma shekara 5. Mahaifiyar yarinyar nan tana kai da kawo zakuwa safara, babu wani sauƙi da aka samu game da a fiddo wannan yarinya ga hannun Larabawan Tunus, wanda kun san yadda soyayya uwa da ɗiya take. Ƙarƙashin jagoranci na ƙungiya ta Haut Conseil, shugaba na ƙungiya na Haut Conseil Alhaji Sani ya yi shige da fice wanda ya kamata a yi, aka samu wannan yarinya aka amso ta. An ce takardu na ƙungiya na Haut Conseil ba su da daraja, ba su da wani amfani a cikin wannan ƙasa ta Libya. Shin amma su waye suke faɗin waɗanga maganganu? Su dai ne waɗanda suke riƙe da waɗannan takardu na ƙungiya ta Haut Conseil. Har a halin yanzu da waɗannan takardu ne suke alfahari, suke taƙama, suke shiga duk inda suke shiga da waɗannan takardu na ƙungiya na Haut Conseil. Idan mai faɗi mahaukaci ne, mai saurare bai kamata ya zama wawa irin shi ba. A zargin an ba shugaban ƙungiyar Haut Conseil alif 17 kuma ya yi sama da faɗi da su ya cinye. Shin ya gaskiyar magana take? Ku kalli wannan bidiyon kuma ku saurara.
2025 kuma watan 9 muke wannan bidiyo. Kuɗi na sai ma 'yan kwaso abinci waɗanda president ya bari nan Sabaha. To ga chef de mission an damƙa mai da hannun shi wanda za a sai musu abinci. Kuɗi da aka bashi 16,000, lokacin da ya zo an yi mission ta 4,400, sai suka yi saura 14,400. Ga su an ba chef de mission, insha Allah gashi da hannun su, kuma za su taya zuwa Gaturan a sai ma 'yan kwaso abinci saboda ta da su Niger.
Kamar yadda kuka jiya daga bakin wannan bawan Allah, kuɗi ne waɗanda shugaba na ƙungiya na Haut Conseil ya bar su a garin Sabaha domin a sai ma 'yan gidan kaso abinci, waɗanda aka zo ana yama ɗiɗi a midiya na cewa ya riƙe kuɗi alif 17, alhali kuɗi alif 16 ne. To ga sunan kuɗi an damƙa su da wakili wanda za su je su sai abinci. Shin wai ina abincin yake? Gashi nan kuna gani, wannan abinci ne an sayi domin a kai ma 'yan gidan kaso. Me yasa shugaba na ƙungiya na Haut Conseil bai tai da waɗannan 'yan gidan kaso ba? Labarin dogo ne, idan kuna buƙata za mu zauwa mu kawo muku cikakken bayani na dalilin da yasa bai tai da waɗannan 'yan gidan kaso ba a ƙasar Nijar. Shin wane ne shugaba na ƙungiya ta Haut Conseil? Shugaba na ƙungiya ta Haut Conseil shine Alhaji Sani, wanda a duk cikin faɗin Libya duk wanda zaka je kai tambaya ya gaya maka wane ne Alhaji Sani, baya da tambo guda wanda zai zo ya faɗa nashi ko na cin amana ko na cin hakkin mutane ko na munafurci ko na yin sama da faɗi da wasu abubuwa na al'umma a matsayin shi na shugaba.
Babu waɗannan maganganu da zaka ji an faɗa a kan shi. Kuma shi ne mutum wanda a lokacin yana gani shi ta hukumanci na ƙungiya ta Haut Conseil kafin a sayo shi gaba, yake zuwa gidan kaso kaso, yana ganin al'umma, yana cin abinci tare da su, yana ba su shawarwari, yana lallaɓa su, yana ba su hankuri, yana diplomasiya tsakanin shi da Larabawa, yana samu yana fiddo muna ƴan uwanmu guda guda, suna iya ƙoƙarin su na ganin cewa sun ba al'ummar Nijar mazauna ƙasar Libya da suke a gidan kaso gudunmuwa. Amma a hali yanzu ya magana take? Magana na ƙarshe, shin su waye suke zagin ƙungiya ta Haut Conseil da shugabanninta da sauran ma'aikatanta? Waɗannan mutane ba kowa ba ne ba illa waɗanda aka fidda zakka daga cikin wannan ƙungiya ta Haut Conseil. Kun san komi girman gida yana da zakka shi da za a fiddawa. Kada ku manta, waɗannan mutane su ne mutane waɗanda suka gayyaci mutane a yankin Zawiya, aka je harka ta kokowa, iko suka kama mutane suka kulle. Waɗannan mutane suka yi ruwa, suka yi tsaki, suka yi shiru, suka kasa fiddo da waɗannan mutane, sai da ƴan uwan waɗannan mutane suka yi tura da kuɗi mai alif 4, mai fidda alif 5, mai hadda alif 3.5, alif 3, suka fiddo ƴan uwansu. Waɗannan mutanen su ne suka sanadiyar aka kama waɗannan yara, amma babu wata gudunmuwa da suka zo suka kama. Dalilin da yasa na yi wannan bidiyon, kai mai saurare na, a jiya na shiga cikin wani live wanda waɗannan mutanen suna nan. Aka kira ni da suna minahiki. Wannan kalmar ita ce ta yi dalili na sa in fito in gaya ma mutanenmu gaskiya na maganganun da ya kamata ku sani. Ni idan munafuki ne, yanzu za ku sani. Idan ba munafuki nake ba, yanzu za ku sani. Mu ne asalin 'yan gwagwarmaya a nan cikin ƙasar Libya. Duk wanda ya san mu ya san mu ne muna magana ta incin 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya. A duk cikin waɗanda suke waɗannan maganganu na harka ta gwagwarmaya, a fiddo muna mutum guda daga cikinsu wanda baya da tambo a takashin shi, sannan a fiddo muna mutum guda wanda ya zo yi gwagwarmaya tsakani da Allah akan al'umma wanda bai yi ta kanshi ba. A lokacin da sabon Sergeant ya zo da Fer de Taranje a shekaran jiya gada, suka hawan live suna zagin shi, suna cewa ya fidda tallafin da ake ba 'yan gidan kaso idan aka fidda su na takarda ta hoko, takarda ta consulat ta 15 dinar, da sauran maganganu na cewa ya hana a ba mutane takarda ta laissez-passer sai kana da takarda aihuwa. Duk suka zo suna zagin wannan mutumin, suna nuna mana ba na ƙwarai ba ne ba. Amma a yau dan an jayo su kusa, sun zo suna yaba wannan mutumin, suna zagin wanda suke tare da su. Akwai bidiyoyi buhu-buhu wanda za mu zo mu.